أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
To akarmakalla, daga farko muna taya masu kallon mu murnan shigowar watan Ramadan, tare da fata Allah ta'ala ya samu cikin waɗanda za su azumce shi, su tsayuwan shi, kuma Allah ta'ala ya karɓa. Akarmakalla, a zaman da ya gabata cikin dai jerin bahasin salon manzon Allah wajen iyar da saƙo. Bismillanku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. As'alallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari mu bayyana salon uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa gurin isar da saƙo, wanda kuma salo ne da duk wani mai so ya zama cewa asalin isar da saƙon shi yana akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yana da buƙatar ya yi aiki da wannan salo ɗin. Wanda insha Allah za mu yi ƙoƙari ya zama cewa da wannan zama ɗin za mu rufe bahasi ɗin a salo ɗin, ya zama cewa kuma mun shiga bayanin wasu abubuwa. Illa dai wani lokaci so zai zama mun sake dawowa ya zuwa ga wannan muƙaddimar da muka yi ta wannan salo ɗin, musamman ma za mu zo magana abin da yake da alaƙa da yaƙoƙi da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yayi, wanda waɗanda wasu suke ƙoƙari su rawaje cewa kamar musulunci ta hanyar waɗannan yaƙoƙin ya wanzu, da kuma auraraki da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yayi, wanda wasunsu zai zama wannan abubuwan salon da muke bayani muƙaddima ce ta bayanin wasu abubuwan da nan gaba insha Allahu zai bayyana. Wani salo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da shi kuma ya mahimmantar da salo ɗin, limaman shirya na Ahlul Baita alaihi salam suka mahimmantar da shi, shine salo na mudarati. Salo na mudarati salo ne da duk wani mutumin da ya zo da wani abu wanda yana rayuwa a cikin mutanen da ba su fahimci shi ba, yana da buƙatar wannan salo ɗin. Kuma salo ne da har ƙiyama ta tashi zai ci gaba da wanzuwa a cikin addini da kuma duk wani mutumin da yake girmama hankalin shi. Salon mudarati a dunkule shine ka yi daidai amma ba tare da ka haifan ma da kanka makiya ba. Ka yi daidai ba tare da ka haifar ma da kanka wani abu da zai zama sanadi na kawar da kai ba, ko kuma rukushinka a tattalin arziki ba, ko kuma zubewar mutuncinka. Salon mudarati salo ne da ka yi daidai kuma ya baka hanya na fahimtar da wanda bai fahimce ka ba. Musamman rashin fahimta, za mu iya cewa masu ƙiyayya da abin da ya zo na gyara na daidai ko kuma duk wani abu da yake sabo kala biyu ne. Akwai waɗanda ba su fahimci fa'idar sabon abin ba.
Sosai.
Akwai waɗanda la sun fahimta, illa suna da wasu maslahohi ne da suke so Su kare, saboda sabon wannan sabon abin in ya haƙaƙa zai zama cewa maslahohinsu sun kawar.
Ya ci karo da Mhm. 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 Na'am.
Wannan kaga shine mai ƙiyayya da abu, amma ƙiyayya akan ilimi da sani.
Na'am. Mhm.
Shi salon mudarati salo ne da na wanda bai fahimci ka ba, shi bai fahimci alkhairi ka zo mishi da shi ba, bai fahimci daidai kake ba.
Sosai. Mhm.
To in kana mudarati shine abin da zai ba da dama ya zama cewa ya iya fahimtar ka. Imam Ali alaihi salam yana da magana da take shahararra, annasu a ada'u ma jahilu.
Alaihi afdal salatu. Ma jahil. Na'am.
Ɗan adam duk abin da bai gane ba kiyayya yake yi da shi, ko da ko alkhairi ne.
Mhm. Na'am.
So in kana so yau da gobe ne da mu'amala da shi a hankali a hankali zai zama cewa ya iya fahimta.
Mhm.
Kaga mun gina muqaddimar umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim, kai magana da su daidai hankali.
Ala qadri uqulihim. Mhm.
In ka buɗe bakinka zaka kafa hujja, hikima zaka zo da burhani ko kuma mau'izatul hasana da jadilhum billati hiya ahsan. Sannan a lokaci guda kana da salo, salon rage makanka makiya, salon kare wanzuwarka, salon kare tattalin arzikinka, salon kare mutuncinka, salo na ka saje da al'umma.
Na'am. Mhm.
Lokaci ɗaya kana daidai, lokaci ɗaya kuma ka saje da al'umma.
Sosai.
Wannan shine abin da ake kira da salo na mudarati, wanda yana da hukunce-hukuncen shi. Wannan don mai so hukunce-hukuncen shi iya ina haddin shi yake, ina ne ba za a yi ba.
Na'am, daidai ina ya kamata. Mhm.
Wannan yana da alaƙa da bahasi na fiqhu, wanda wannan a muhallin shi musamman da ya zamo a nan ba bahasi fiqhi muke yi ba, balantana daga fiqhun mu gangaro zuwa bayanin hukunce-hukuncen shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
La ko muna so mu bayyana salo ne a matsayin shi na salo, a matsayin ƙa'ida da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ginu da ita akan gurin isar da saƙo.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan ƙa'ida ɗin ɗaya daga cikin fa'idojin da ya sa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ginu da akanta, wanda nan gaba za mu bayyana ɗabi'ar kawo canji da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo a wancan lokaci ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Mhm.
Wani abu ne da yana da buƙatar wata hanya mai kyau da za ta zama garkuwa ga wanzuwar magoya bayan nashi, da wanzuwar tattalin arzikinsu, da wanzuwar tasirinsu a cikin mutane.
Mhm. Na'am. Sosai.
Kamar yadda kuma zai zama a lokaci guda wani abu ne da zai taimaka ma wani ya iya shigowa a tafi tare da shi.
Mhm. Na'am.
Wannan nan gaba na fara bayani da karanta ruwayoyi, abin da nake so in faɗa daidai gwargwado zai bayyana, wanda babu shakka babu kokwanto a gurin masu kallonmu zai zama musu bako alhaku wal insafu wasu abubuwa, wasu kuma ba zai zama musu bako ba.
Mhm. Zai bayyana. Na'am. Na'am. Babu sosai.
Illa ko wata ka'ida ce da mutum ya bari kawai kwakwalwar shi ta yi aiki, so zai ga cewa wannan hukunci ne na hankali, hankali salimi ingantacce yana ba da wannan ka'ida ɗin.
Ta yi aiki a kai. Eh, na'am. Na'am.
Muka zo a alkafi a cikin littafinmu, za mu fara da hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam.
Mhm. Salamullahi ala rasulillah.
Ku taimaka ku haska mana hadisi ɗin. An Abi Abdullah alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi amarani rabbi bi mudaratin nasi kama amarani bi ada'il fara'id.
Alaihi. Na'am. Na'am. Bi ada'il fara'id. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Mun faɗa duk lokacin da Imam Sadiq ya faɗa, kamar yadda shi kanshi ya faɗa, hadisi na hadisin babana ne, shi kuma daga baban shi, silsila ce zahabiyya, wato daga Imam Sadiq, Imam Baqir, Imam Baqir daga Imam Sajjad, Imam Sajjad daga Imam Husaini, Imam Husaini daga Imam Ali, Imam Ali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Baba, na'am. Baban shi yes. Na Imam al-Hussein sallallahu ta'ala alaihi.
Wannan tunda Imam Sadiq ya faɗi ka'ida, so bai da buƙatar duk lokacin da zai ce manzon Allah ya ce, ya ce babana Imam Baqir ya bani labari, shi kuma da baban shi.
Yeah.
La, ka'ida ce sananna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa amarani rabbi bi mudaratin nas.
Mhm.
Ubangiji na ya umarce ni kamar yadda ya umarce ni umarta na wajabci, In isar da saƙo a waɗannan hanyoyin guda uku.
Na'am. Na'am.
Haka ya umarce ni da yana da buƙatar in yi ma mutane mudarati.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya ƙarfafa ma al'umman musulmi mahimmancin wannan mudarati ɗin, yake cewa kama amarani bi ada'il fara'id.
Mudaratin.
Yanda dai kuka san sauran farillai, mu je kamar yanda ya umarce ni da in yi sallah, to haka ya umarce ni da in yi menene, in yi wannan mudarati ɗin.
Yin mudara. Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da yana nuna wannan mudaratin wani abu ne mai kima, mai daraja.
Da daraja sosai sosai.
Kuma saba mishi ya yi kama da mutumin da ya aje farillai.
Na'am.
Bari mu buga misalin da al'umman mu shi suka fi sani. Saba wanda baya yi yayi kama da wanda baya sallah, maulana.
Na'am. Ada'ul fara'id.
Yanda sallah take wajibi, haka wannan mudaratin yake menene wajibi. A hadisi na gaba yake cewa an Abi Abdullah alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi mudaratun nasi nisful iman warrifqu bihim nisful aishi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa manzon Allah ya ce ka yi mudarati, ka iya zama da mutane, rabin imani ne.
Salamullahi alaihi.
In ka iya wannan, ka yi rabin imanin ka, saura kana da buƙatar ka kammala shi a wasu ayyuka ne.
Na'am. Can ka kammala shi da tsakaninka da Ubangiji.
Yawwa. Ya ce warrifqu bihim, sannan ka tausasa musu, ba zafi ba.
Na'am. Na'am.
Zafin nan ta kowace irin fuska, ta magana, ta mu'amala, la ya zama kana tausayin su. Manzon Allah ya ce nisful ma'isha, ka yi gama rabin rayuwa a cikin mutane.
Na'am.
Imam Ali ya gaya mana at-taqdiru nisful ma'isha, rabin tsari, rabin rayuwa shine ka tsara.
Tsari sosai.
Rabi manzon Allah ya gaya ma, rabi shine menene, ka tafasa a al'amuranka. In ka hada maulana ka tata menene, ka tata rayuwa mai kyau.
Sai ka iske rayuwan ta kammala. Na'am.
Saboda haka manzon Allah yake cewa rabin imani shine mutum ya yi mudarati, ya iya zama da mutane, ya yi daidai, amma kuma bai haifar ma da kanshi makiya ba.
Na'am. Na'am.
Sannan ya tausasa al'amarin shi. Zafi baya warware matsala. Ƙa'ida ta asasi shine sanyi.
Na'am.
Guraren da ake buƙatar zafi ko a rayuwa ta yau da kullun, zaka ga gurare ne da su ne suka fita akan ƙa'ida.
Ɗaiɗaiku ne sosai, 'yan kaɗan ne,
Amma in ya zama kai ƙa'idar ka zafi ne, wannan yana nuna ba za ka taɓa rayuwa a cikin mutane ba. Sannan matsalolin da za ka haifar ma kanka suna da yawan gaske.
yawa gare su. Na'am.
Wannan hadisan guda biyu a ina suka zo? Na faɗa Alkafi ko haska muna Muhammad ibn Yaqub ibn Ishaq ne, Kulaini kenan.
Na'am. Na'am.
Juzi'i littafin na da juzi'i 8, bugun Darul Kutub al-Islamiyya ne Tehran, bugu na 4, shafi a shekara ta 1407, juzi'i na 2, shafi na 117.
Na'am.
Imam Rida alaihi salam
Salamullahi alaihi.
ya ƙara bayyana mana cewa akwai sifofi guda uku.
Na'am.
Madamar mumini, ba wani mumini wanda zai karɓa sunan mumintaka baci yana da buƙatar ya sifantu da waɗannan sifofin guda uku.
Na'am. Na'am.
Wato mumini hakikatan mai karɓa sunan mumini amma baya da waɗannan sifofin, kamar Imam Rida alaihi salam yana so ya ci ba zai yi ba.
Na'am. Salam. Na'am. Ya kamata a ce mu'umini ne to ya zamanto.
Ma damar mumini ne mai karɓa suna mumini na hakika yana da buƙatar sifa guda uku.
Na'am.
Yake cewa sami'tu Rida alaihi salam yaqul la yakunu al-mu'minu mu'minan hatta yakuna fihi thalathu khisalin: sunnatun min rabbih wa sunnatun min nabiyyihi wa sunnatun min waliyyihi.
Salamullahi alaihi. Na'am. Na'am.
Fa amma sunna min rabbih fakitmanu sirrihi, wa amma sunna min nabiyyihi famudaratu nasi.
Na'am. Na'am.
Fa inna Allah azza wa jalla amara nabiyyahu sallallahu alayhi wa alihi bimudarati nas, wa amma sunna min waliyyihi fasabru fil ba'sa'i wad dharra'i.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am. Na'am.
Imam Rida alaihi salam yake cewa mumini ba zai taɓa karɓa sunan mumini ba face ma damar mumini ne na gaske da ya karɓa sunan mumintaka sai ka tarar da shi da abubuwa guda uku.
Na'am.
Ya ce na farko daga Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi.
Na'am.
Na biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karɓa.
Sallallahu alaihi.
Na uku daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karɓa.
Sallallahu.
Ya ce amma wanda ya karɓa daga Allah, ya ce fakitimanu sirrihi, yana da buƙatar akwai wasu abubuwa na rayuwar shi da ba wanda ya san su in ba shi ba.
Na'am.
Wanda za ka ga Malam Bahaushe fila amil agalab akwai abubuwa da ya canza musu ma'ana, ta yanda abokantaka yana ganin sharaɗi ne wani lokaci na abokantaka, duk abin da za ka yi akwai buƙata abokinka ya sani.
A wannan ɓangare an tsere mishi, wanda kuma da akasin haka nan zai ɗauke ka
Sosai mana zai ɗauke ka da matsala.
shikenan abutanmu.
Illa ina ne baya lissafawa ba na ko faɗa kowa da kowa ba, la wannan ina faɗar a galabiya ɗin abin da yake sane a gurin mutane, ta yadda in ma akwai aboki kana abubuwa bai sani ba zai rinka ganin laifinka.
Na'am. Mafi yawancin
Wanda ya kamata su lissafa abokin nan naka, kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya ba da ka'idar rayuwa, ya ce in za ka so mutum
hubba habibika hauna ma asa an yakuna baghiduk.
ka so shi da sauƙi, wannan masoyin naka wata rana zai iya komawa maƙiyinka fa.
Na'am, wanda rayuwa waƙi yau da gobe ta tabbatar da haka nan.
Waƙi'u ne yana hukunta wannan. Ya ce in za ka yi ƙiyayya da shi, shi ma ka yi ƙiyayya da shi mai sauƙi, saboda zai iya komawa masoyinka.
Haunan ma asa an yakuna habibuk.
Wannan abokin naka da ya san sirrinka ga baki ɗaya, ran da ya koma maƙiyinka, wannan yana nuna ƙarshenka ya zo, saboda komai naka yana hannun shi.
Sosan gaske. Bi kulli suhula. Sosai ya san inda kake.
Wannan har a lissafi na hankali kuskure ne. Balantana ma Imam Rida alaihi salam yake cewa dole ya zama kana da sirri, wa illa ka karɓa sunan muminin taka, wannan ka aje ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce kana da shi, saboda zai taimaka ma gurin rayuwa.
Salamullah.
Kuma matuƙar za ka yi tasiri a rayuwar nan a kowane janibi ne, da sunan addini ne, da sunan rayuwa ta yau da kullum ne, a tattalin arziki ne, duk yanda za ka yi dole akwai mutanen da ba sa so ka haƙƙaƙa wannan hadafin. So in ya zama kai baka da sirri, wannan yana nuna cewa komai naka a fili yake.
Nan kuma mutum bai iya ganin sosai
Saboda haka shi yasa wani lokaci zaka ga makiya din masu ƙiyayya da kai, makiyan nan ko da ko muminai ne, suna ƙoƙari wasu tafasil, wasu abubuwan da suke da alaka da kai su sani.
na rayuwar mutum su sani sosai.
Wannan yasa zaka ga ka'ida ta addini da siyasa addini, zaka ga akwai abin da ka sani ana ta cece kuce, amma kana da buƙatar ka ƙyale mutane, saboda wannan kyalewar suna so ne ta hanyar ka su samu wasu bayanai da su za su warware matsala.
Eh, kar ka yi magana a kai.
Saboda haka iya daidai wannan gurin siyasa tana hukunta cewa ka ƙyale su kawai su yi ta surutun su.
Ka kau da kai.
So me nake so in ce, shi dole ne dan adam fa ya zama yana da sirri fa.
Dole ne.
Ba wani koda ko wannan yasa zaka ga mutanen mu in kai kuskure wai zai zo ya ce ma wai da kai shawara da shi ba za ka yi kuskure ba. To Maulana wa ya ce ma dan adam bai buƙatar ya sirri ne? Ba zai yiwu ba ka ce kai komai naka sirri ba ne, wannan yayi yawa.
Amma dai dole akwai waɗansu abubuwa wanda sosai hatta mutanen da kake ganin suna kusa da kai ya kamata ka abun nan ɗinsu sosan gaske.
Amma dole akwai abubuwan rayuwanka da sirri ne, sirri ne sosai mana. Ai ba kowanne ba ne shi kan shi, wasu abubuwan wani zai iya zama a gurin wani ba sirri ba ne, a gurin wani menene sirri ne.
Sirri ne sosan gaske.
Amma ka ce ga wani mutum shi komai naka ya sani, wannan la'a wayewar duniya yanzu masu hankali za su ce daidai kake yi. Wala a addini alhaku wal insafu, dole ya zama cewa dan adam yana da sirri.
Sosan gaske.
Almuhimmu Imam Rida alaihi salam yake cewa fa kitmanu sirrihi, yana da buƙatar sirri, ya ɓoye sirrin shi.
Ya ɓoye sirri nasu sosan gaske.
Ya ce wa amma sunna min nabiyyihi, amma sunnar da ya gada a gurin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, fa mudaratun nasi, shine ya iya zama da mutane.
Na'am.
Fa inna Allah azza wa jalla amara nabiyahu bi mudaratin nas.
Na'am. Na'am.
Haƙiƙa Allah ya umarci manzon Allah cewa ya iya tafiya da mutane.
Na'am.
Wa amma sunna min waliyyihi, amma abin da ya karɓa daga Ahlul Baiti ya ce fasabru fil ba'sa'i wad dharra'i.
Wadda ra'i. Na'am.
Lokacin kunci da tsanani yana da buƙatar yayi menene? Yayi haƙuri.
Na'am.
Lokacin da mutum ya haɗa wannan, Imam Rida alaihi salam yake cewa ba wani muminin da yake karɓa sunan muminantaka face yana da waɗannan abubuwa guda uku. Muhallin shahid ɗinmu shine mudarati da iya zama da mutane.
Sosai. Da mutane sosai.
Wannan a ina ya zo? Shi ma dai Kulaini ne, Muhammad ibn Yaqub Kafi, wannan littafin da muka haska juz'i na 2 shafi na 241.
Na'am.
Malam Mustapha, menene fa'idar wannan mudaratin da rawar da yake takawa a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Da kuma duk wani mutumi da yake rayuwa a cikin al'umma.
Akan makallah. Allahumma salli ala Muhammad wa
Shi wannan mudarati ɗin, duk wani mutumin da yake so ya hidimta wa al'umma, musulmai ne ba musulmai ba ne, mazhabar su ɗaya ba mazhabar su ɗaya ba, ma damar yana so ya ci nasara yana da buƙatar insafi wannan mudarati ɗin.
Mhm. Na'am.
Ma damar yana so ya kawo gyara ne a cikin al'umma, wannan yana da buƙata. Kamar yadda malamai suka yi bayani, ɗaya daga cikin fa'idar mudarati da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da buƙatar shi shine ta wannan hanyar ce musulmai za su wanzu.
Mhm. Allahumma salli ala. Mhm.
Zai zama cewa akwai wasu mutane masu suna musulmai. Me yasa? Saboda in ya zama cewa ba ku iya zama da mutane ba, ba ku sanya za a yi ku rage ma kanku makiya ba.
Sosai. Maƙiya ba sosai.
Wannan yana nuna cewa kun sani ko ba ku sani ba, kuna bijirar da kanku akan ƙarewa.
Sosai.
Sannan ɗabi'ar ɗan adam yana so ne ya yi wani abu da ba hayaniya da rigima a cikin shi.
Na'am. In yana so ya yi aiki da hankali.
In yana so ya yi aiki, ai wannan duk wani mai hankali Malam Mustapha, shi yasa ko rikice-rikicen da ake yi a cikin unguwa na matasa, ai za ka ga dukkan mutane ba sa son shi.
Na'am.
Me yasa? Saboda wani abu ne da haɗe yake da rigima. Wani lokaci za a lafiya za a iya rasa ta, tattalin arziki za a iya rasa shi, rayuwa za a iya rasa shi, ba mutunci.
Mhm. Komai za a iya, komai za a yi islam.
Saboda haka ɗan adam duk abin da ya san cewa ko da ko yana da yaƙini daidai ne, amma ya zama cewa wani abu ne da haɗe yake da matsaloli da yawa, za ka ga yana yin iya ƙoƙarin shi. Ɗabi'ar mutum gujin shi yake.
Na'am.
Mutuwa ba wani wanda bai san cewa mutuwa lazimi ba ne kowa, amma kuma ɗan adam da duk abin da ya mallaka gudunta yake.
Mhm. Yana ƙoƙarin kaucewa sosai.
Wannan ɗabi'ar mutum ce, ɗabi'ar mutum ce.
So na'am.
To ɗaya daga fa'idar mudarati, wanzuwar mutumin da yake so yi wannan aiki ɗin, wanda rashin wanzuwar shi yana nuna cewa aikin da yake so ya shi kenan babu shi, ya ƙare mana, so babu wani aikin.
Sosan gaske. Lalle ba zai haƙƙaƙa shi ba.
So kaga zai zama ya tafi.
Mhm.
Na biyu, kare rayukan waɗanda suke tare da shi.
Na'am.
Lokacin da ya zama cewa saboda ɗan adam yana da ƙiyayya da akan abu, komai zai iya yi.
Sosan gaske.
So lokacin da ka iya zama da shi, zai zama cewa rayukan waɗanda za su kama ma a wannan aikin, tunda shi isar da saƙon da Allah ya ga dama zai iya isar da saƙon nan akan asasin mu'ujiza, akan asasin kun fayakun, amma ba akan haka Allah yake so ba.
Mhm. Sun shiga cikin aminci sosai. Na'am.
Duniyar nan duk mutumin da kaga ya kai ga natija, bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne, hanyoyi ya bi na yau da kullun ya kai.
Na'am.
Imam Mahadi alaihi salam shi ma in ya zo ba da mu'ujiza zai ba, wa illa da ana mu'ujiza a ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a gama mana.
Ajjalallahu ta'ala zuhura. Sallallahu alaihi.
Tun a wancan lokacin Allah ya mu'ujiza kuma ta wanzu har ya zuwa tashin kiyama, Allah zai iya haka.
Oh.
Amma ɗabi'ar duniya ɗabi'a ce ta asbabu, ɗabi'a ce ta lissafi.
Sosan gaske. Na'am. Mm.
So in kana so ka kai ga natija, kana da buƙatar ka bi hanyar da ake kaiwa ga natija.
Hanyar da suka dace sosai.
Kana da buƙatar ka cimma natija, kana da buƙatar ka yi lissafi daidai yadda ake kaiwa ga natija. Kana kuskurewa wannan a bisa ɗabi'a ba za ka kai ga natija ba.
Sosan gaske.
Saboda haka ɗaya daga ciki, kare rayukan muminai da dukiyoyinsu da kuma mutuncinsu.
Na'am. Mhm.
Abu na uku, rage makiya.
Na'am.
Da ba haɗewa ba ne ke ta tara makanka makiya ba.
Na'am.
In wani bai cutar da kai ba, la aƙalla mafi ƙaranci ya baka wani sabon aiki.
So zai shagaltar da kai.
Mafi ƙaranci ya ƙirƙira ma wasu sababbin aiki.
Na'am. Sosai.
Amma la aƙalla in ka iya zama da shi, ka tsira da ya baka sabon aiki, wannan aikin na asali da ka sa gaba sai ka yi ta yi.
Kai ta yin shi sosai.
Amma in baka iya zama da shi ba, wannan yana nuna cewa dole ya baka sabon aiki.
Sosan gaske.
Wata rana ko baka yi magana ba, dole wata rana ka yi magana.
Wata rana dole ka
Saboda wannan duniya ce ta asbabu. In ya fi ka hanyoyin sadarwa da ƙazafi da iya ƙarya da iya isar da saƙon shi a cikin mutane da gyarawa, zai faɗa kana bawan Allah kuma magana shi ta yi tasiri a cikin mutane.
sosai. Mm. Ta yi tasiri sosan gaske. Duk yanda ka kai makura wajen kawar da kai, wata rana za ka ga babu hikima ka yi shiru.
Dole wata rana ka yi magana, in ma baka yi magana ba za a wayi gari a hankali a hankali yana kawar da kai. Ko da ka wanzu zai zama cewa kai wani wanzaje ne da bayi da fa'ida.
Sosan gaske. Na'am.
So ɗaya daga cikin fa'idar mudarati, rage makiya.
Na'am.
Ɗaya daga cikin fa'idar shi zai zama cewa shimfiɗa ce ta wanda bai fahimce ka ba ya fahimce ka, tunda shi bai san me kake yi ba.
Mhm. Ya fahimci. Sosai. Mhm.
To To lokacin da ya zama kai baka iya mu'amala da mutane ba, baka iya zama da su ba, kai duk abin da ya fito a bakinka a kufuru ne, shirka, biɗa, munafiki, wa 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 ila akhiral qa'ima, ba wanda zai taba gane me kake nufi. Kuma a lokaci ɗaya ka ce wai kai Allah kake so ka isar ma da saƙo. Manzon Allah mai muqamin qaba qausaini aw adana wa innaka la ala khuluqin azim.
Khuluqin.
Amma sai da Allah ya ce mai kana da buƙatar ka yi mudarati, ka iya zama da mutane. To kai aba me kake da shi wanda manzon Allah ba ya da? In ma ana maganan manzon Allah akwai
Kai ka ɗaga kanka ma.
Amma a haka Allah ya ce mai ka yi mudarati.
Na'am.
Kuma hukunci ne na hankali.
Na'am.
Ɗaya daga ciki zai taimaka wanda bai fahimce ka ba ya kusanto ka. Saboda menene? Kai wani mutum ne da ka iya zama da mutane.
Sosai.
Saboda haka a wannan iya zaman da naka zai fahimce ka tun daga gurin maganarka. Wa illa kana farawa ka zo kana wannan abin da kuke duk 'yan wuta ne kuwa, zai tsaya ya saurare ka maulana. Wallah ko da ko a alkur'ani aka saukan ma da wannan cewa 'yan wuta ne, kana zuwa ka fara cewa mutane 'yan wuta ne, wa zai saurare ka?
Kowa ta yashi zai yi ko sosan gaske.
Kowa tafiyar shi zai yi mana. Kowa tafiyar shi zai yi. Ko kuma ka zo kana cewa mutane sun ƙi ganewa, ka yi musu yanda za su gane ne?
Ba kai dalla dalla ba.
Ba kai yanda za su gane ba, domin haka ba za su gane ba. Ya ce wai yana isar da sako ba a ganewa. Ni kai ne na wanda mutane za su gane? Kufuru, shirka, biɗa, munafukai da abin da ya kama da haka, wannan ba za su taba ganewa ba. So kana da buƙatar ka yi mudaratin su.
Sosai.
Ka bi mudarati yanda za su iya fahimtar ka. Kuma a haka ne a hankula a hankula zai zama cewa ana fahimtar ka, ta yanda fahimtar taka wani zai iya karɓa, wani lokaci la aƙalla zai tashi daga zama makiyinka.
Za su karɓa. Sosai.
Iya wannan Iya wannan kafin malana.
Wannan ma ka ci riba sosai.
Kawai ya daina kiyayya da kai wannan kafin.
Na'am, sosai.
Amma ba kai ka zauna ba kullum kai kake haifan ma da kanka makiya, ba wai wani ya haifan ma ba, kai ka haifar makiyanka su haifar ma. Wannan har duniya ta tashi ka rubuta ma kanka menene, ba ka taba ci gaba ba, ka taba cin nasara ba, saboda kai ka haifar ma kanka, makiyinka ya haifar ma.
Ba hutu, ba hutu.
So wannan mudarati a dunkule da fa'idar yin shi.
Na'am.
Illa kawai kuma za a juya qadiyya. Duk lokacin da ya zama wani aiki za ka zo ka yi na iya zama da mutane amma zai ruguza wanzuwarka, wannan ba sunan shi mudarati ba.
Sosan gaske.
Saboda me ya amfanin mudarati ka wanzu? Sai ya zama yanzu kai da sunan mudarati da iya zama da mutane kana kawar da kanka da kanka ne.
Sosai. Mutum
To me amfanin mudarati?
Bai da wani amfani.
Bai da wani amfani. Saboda yanzu mudarati addini ya baka saboda ka samu ka wanzu, ka yi aikin Allah da annabi, ka hidimta wa al'umma, ka isar da addinin nan, addinin nan ya wanzu.
Sosai.
Sai ya zama kuma yanzu kai da sunan mudarati kana kawar da kanka. To me amfanin wannan mudaratin? Wannan ba sunan shi menene?
Dole kenan sai mutum ya san ina ne ya kamata.
Mudarati ba. Yawwa, yawwa. Nan ne mabahis fiqhiyya za su shigo Malam Mustafa.
Yana da sosan gaske. Yana da iyaka daga nan zuwa nan ya kamata a yi mudarati, amma in ta tsallako nan to ya kamata a dakatar da ka'idar mudaratin.
Zuwa nan. To nan ba sunan shi mudarati ba. Yawwa, kaga. So wannan kuma yana abu ne da dole kana da buƙatar ka sani, ka san ƙadiyya ɗin ciki da waje.
Na'am. Sosan gaske. Na'am.
Wanda baka san shi ciki da waje ba, yaushe za ka yi?
Gaskiya.
Wannan kuma abubuwan da nake faɗa bai da alaƙa, bai takaitu kawai da magana addini ba fa.
A kowane mu'amala.
Har a rayuwarka ta yau da kullum kana da buƙatar wannan, kana da buƙatar ina ne za ka yi mudarati, ina ne ba mudarati.
To akar makalla
To kana so ko ba ka so, kana da buƙatar menene? Ilimi malam.
a yi shi sosan gaske. To malam, za mu je hutu, muka dawo insha Allah.
Ba mushkila Malam Mustapha, muka dawo wala.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Akar makalla, kuna mana bahasi akan mudarat da kuma fa'idan shi a lokacin isar da wani saƙo. Bismillah ku malam.
To Malam Mustapha, ɗaya daga ciki mun faɗa cewa fa'idar shi ya kare rayuka na yanzu bari mu ce muminai.
Na'am.
La mun faɗa bai taƙaita da iya bahasin addini ba insafi.
Na'am.
Komai mumini yake yana buƙatar mudarati.
Sosan gaske. Na'am.
Rayukan muminai da dukiyarsu da kuma mutuncinsu. Akasin shi shine ya zo ya yi zaman da shi cutar da muminai yake yi da dukiyarsu da mutuncinsu. Wannan ba sunan shi mudarati ba.
Na'am. Na'am.
Wannan bai iya mudarati ba insafi.
Kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa nan ba mudarati kake yi ba, saboda amfanin shi menene?
Salamullahi alaihi. Dan ya kare mutunci sosai da sosai
A kare rayuwa, a kare dukiya, a kare mutunci. Kai yanzu ka zo da sunan iya zama da mutane, amma kai kake sa rayuwar mutane muminai a haɗari, kai kake sa dukiyar su a haɗari, kai kake wannan irin iya zama ne.
a haɗari. Na ba a kiran shi mudarat sosai.
Wannan kaga ba sunan shi mudarati ba. Allah na buƙatar irin wannan kalla.
Na'am.
Na gaba mun faɗa mudarati yana rage makiya, amma akasin shi fa, kai duk kullum ka yi abu ƙara ma kanka makiya kake.
Na'am.
Wannan sunan shi iya zama da mutane.
Duk sanda mutum ya buɗe bakin shi to zai haifar ma kanshi wata jabha jadida ne.
Yawa, saboda haka in ya zama cewa kai iya zamanka da mutane shine kana da arzikin tarin makiya maulana, kai ka iya tara ma kanka makiya, wannan mudarati kake yi.
Kalla.
In ya zama la iya zamanka da mutane kullum hanya yake yi na ka isar da saƙon da kake so ka isar, wannan sunan shi mudarati.
Kalla.
Saboda haka mudarati ƙa'ida ce ta asasi da akanta ake tafiya, illa gurin da ya tabbata cewa ba buƙatar mudarati.
Na'am.
Kuma akwai gurin da akwai buƙatar mudarati, akwai gurin da babu buƙata. Wannan shine abin da na faɗa, yana da buƙatar karatu alhaƙu wal insafu, kuma karatu na Allah da Annabi.
Sosan gaske.
Kuma kana da buƙatar ka je ka zauna ne a koya ma alhaƙu wal insafu.
Na'am.
Wannan ba wani abu ba ne dai da sunan addini ba ne, ba tare da ka je an koya ma ba za ka iya ganewa ba. La baka da wata hanya ta gano shi in ba wannan ba.
Na'am.
Kana da buƙatar ka je ka, in kuma Allah ya hore ma karatu za ka iya bincike da kanka, wannan kaga sai ka shiga littafai kai ta bincikawa.
To na'am. Na'am.
So wannan wani abu ne da ba ina so in tsananta magana a kai ba, wani abu ne da yana da buƙatar a mai so dalla-dalla ina ne zai yi mudarati, ina ne ba zai yi mudarati ba. Wannan yana da buƙatar ya koma ma bahasi na fiqhu, daga nan ahkam za su shigo a ciki.
Na'am. Na'am.
Almuhimmu a addinance manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da mudarati, kuma salo ne da duk wani mai so ya kawo canji da gyaran ko canjin ko ci gaba a cikin al'umma da sunan addini ne ko ba da sunan addini ba ne, wannan yana da buƙatar mudarati.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan tubali ne na asasi da zai zama akan asasin shi cutar wadda za a yi ma sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rage ta.
Sosai.
Wani abu ne da zai ba da dama masu kama mishi aiki ɗin sahabban su wanzu, tunda da wani abu ne da Allah yana so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu mutane shi kaɗai ya yi, ba buƙatar ya ce ya kira mutane, kawai sai ya amfani da kun fa yakun.
Su wanzu sosai. Shi shi kaɗai sosai.
Amma wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shi ba mutane ba.
Na'am.
So yanzu mutanen nan da na kira suka karɓa min, kuma muna rayuwa a wani guri da abin da muke ya saba musu 100%.
Na'am.
Ya za a yi in wanzar da su? Ya za a yi in kare rayuwarsu? Ya za a yi in kare tattalin arzikinsu?
Hikima tana wajabta mudarat sosai.
Suna raye ba su da tattalin arziki. Imam Ali ya ce menene alfaqru huwa mautul akbar, matattu ne. Domin amfanin rayuwarsu ba su da wani tattalin arziki, sunan su matattu, ba su da wani amfanin da za su yi.
Wallahi. Na'am.
So akwai buƙatar wanda na kare rayuwarsu kuma tattalin arzikinsu in kare shi.
Na'am.
Saboda wani abu ne mafi karanci ko ba su taimaka min ba, balantana aikin da zan yi yana buƙatar kuɗi, amma ko da ba su taimaka min ba, la aƙalla kar ya zama waɗanda suke tare da ni taro ne na menene, fuqara uwal masakinu, taro ne na mutanen da kawai ga su nan dai zaune suke, ba wanda zai iya warware makanshi matsala.
Sosai. Na'am.
Wannan yana nuna tafiya ake yi la kullum mu cikin matsaloli muke saboda babu tattalin arziki. So manzon Allah yana da buƙatar ya ta kare musu tattalin arzikin su.
Sosan gaske.
Na uku, mutuncin su. Zai iya yiwa ga rayuwa suna raye amma kuma da tattalin arziki, amma ba su da mutunci. Wannan shi ma kaga an yi ba a yi ba.
Sosai.
Da wannan zai zama kamar menene, sun mutu shi ma.
Saƙon da suke so su isar. Sosai.
Da mutum yana rayuwa amma bai da kima, bai da daraja. Rayuwar shi da yana da rayu, dukiyar shi tana nan, amma ba a yi mai kallon mutunci. Wannan yasa muna faɗa mirarin wata kararin, shi yasa zaka ga cewa waɗannan jajayen layi ne, jajayen layi ne.
Sosan gaske. Na'am.
So wannan a dunkule manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar wannan, kuma lazimi ne, kuma hisabi na hankali yana hukunta cewa duk mutumin da yake so ya kawo canji yana da buƙatar ya iya zama. Canjin nan da sunan addini ne, canji ne a cikin family, canji ne a cikin unguwa, canji ne a jiha, canji ne na ko na menene ma, damar wani abu ne da yana da buƙatar mutane su taru, to yana da buƙatar mudarati, yana da buƙatar ya iya zama.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Wani a bisa ɗabi'a ta janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ya sauke takalifin shi, ya ɗora ma mutane, kuma ya ɗora mutane a kai.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm.
Illa ta ɗayan janibin dole shi ma yana da nashi makamai na faɗa da wannan.
Mhm.
Wannan yasa za ka ga har a wannan lokacin inda ka iya mudarati, so za ka ga ana ƙoƙari a yaƙe ka yaƙin ruwan sanyi.
Na'am. Da baki sosai.
Kila a ce kai munafiki ne.
Mm.
Me yasa? So ake kai infijari, so ake ka fita daga wannan ka'ida ɗin.
Mm. Ka hita daga
Saboda me yasa? Shi mai rigima da kai ya san cewa duk mutumin da yake tafiya a wannan ka'idar, to ba za ka iya ƙarshe ba fa, saboda yana da wayo,
ya tsaya a cikin wannan salon sosai. Al'umma ma ba za su taya ma ba, kuma ba sa gasgantawa.
ba za su taya ka ba. Yawwa, saboda haka ta ina, amma yanzu me zai yi? Bari yanzu in saka kai infiali, kai munafiki ne, kai kaza ne, ya ba samu lakabi ya kai 313 ya baka, ka bar shi yayi ya kare.
Na'am.
Me kake yi? Imani ne, wayewa ce, hankali ne, lissafi ne.
Na'am.
Me yake so yanzu ka yi? Ka koma abin da ba addini ba, ka koma hauka, ka koma ƙauyanci, ka koma abin da yake ba lissafi na hankali. So lokacin da kake hisabi na hankali, ya zo ya ce ma munafiki kaza kaza, duk abin da zai yi ma ya zage ka, kawai kallon ka za ka yi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin mudaratin shine menene? Ka ƙyale shi, kar kai infiali, shine ka nuna ka iya zaman da shi mana, shine ka iya zaman da shi.
Sosai, sosai.
So wannan yasa kana da buƙatar ka san ina ne in ya bai, in ya taɓa ka za ka rama, ina ne yana so ya tada kai daga mudarati. Wanda kuma har yanzu a siyasar duniya za ka ga haka suke yi fa. Har yanzu duk wani mutumin yawa kana da wani hisabi da lissafi da sun kasa ganewa, to tuhumomi sun kai 313 akwai buƙatar yamma.
Sosan gaske. Duk inda aka gane ba a iya. Na'am. Na'am. Saboda dole mutum yanzu kenan su sa shi ya hito da kanshi.
Ya in fi ali mana, yi mana, ya fito da kanshi mana. Kuma ma al'asafi shadida har da muminai yanzu abin da suke yi kenan.
Na'am.
Allah, in kana kallon rayuwarsu za ka abin takaici mana, har da musulman na ce ma wai munafiki ne wai, ko fuska biyu yake da shi.
Shine abin takaici, abin takaici. An kasa gane.
Mu ba munafukai ba ne, saboda so yake kai infijari maulana. Wannan lokacin da kai infijari yana nuna kai ka iya mudarati, na ba ka iya ba. So kar ya saka ka yi aiki, kai ka lissafa gurin da in ma ya saka ka yi aiki, aiki ne da maslahar shi za ta dawo ya zuwa gare ka, ba aikin da maslahar za ta koma ya zuwa gare shi ba.
Na'am.
Wannan kuma har a siyasar yanzu, shi yasa duk rigimar da aka yi ko wani abu ya auku, kawai daga cikin tahlilat ɗin da ni ba ɗan siyasa ba ne, amma in kana kallon 'yan siyasa za a ga asalin wannan rigimar maslaha gurin wa za ta koma.
Sosai.
So ana cewa wannan maslahar kaza da aka yi auku fa maslaha gurin wa za ta koma, za ka ga masu bin kwakwafi sun fara nuna hannun yatsa, wannan rigimar fa a bin kwakwafin ta zai yi akwai hannun wani a ciki fa, ko akwai hannun ƙasa kaza a ciki.
Sosan gaske. Eh,
Me yasa? Saboda ba wanda zai amfana da wannan rigima ɗin in ba wannan ƙasar ba.
in ba sosan gaske.
So saboda haka a bisa ɗabi'a za ta yi ta rurawa, ko ba ita ta samar ba, to za ta shigo yanzu ta yi ta rurawa. Saboda menene? Maslaha za ta koma ya zuwa gari. To Allah Maulana ya zo ya baka lakabi 313. Abin da yake so ka fito kai, in kai wa zai amfana? Idan kai za ka amfana, wannan kaga la mushkila, amfanin ka ne.
Shi kuma ai ba zai yadda ba ya zama yayi abin da zaka amfana bi tabi'atil hal.
Yawa. So kuma dama in zai baka waɗannan alƙabu 313, la wani lokaci baya yarda, amma min haisu la yash'ur Malam Mustafa, wani lokaci zai iya yiwuwa kana da wani sako da kake isarwa, da bai baka waɗannan laƙubban ba, ba wanda zai saurare ka.
Eh, na'am. Na'am. Sosan gaske.
Amma yanzu da ya baka laƙubba, yanzu ya buɗe ma hanya ce na yanzu kana faɗa, mutane dama jira suke su ji me za ka faɗa.
Mutane za su yi iltifati.
Saboda haka kana zuwa ce abu kaza da wane ya faɗa fa babu shi fa. So yanzu zai zama cewa me kake yi? Maslahar kanka ce. So yanzu kaga kana da buƙatar ka buɗe baki ka yi magana.
Sosan gaske.
Allah karim, ni ba wai ina so in shiga waɗannan mabahis ba ne, ina so ya zama na isar da sako ne, duk da musamman ma mai mukamin qaba qafso ne a audana, sai dai ka iya abin da za ka iya yi, ka yi bayani saboda kwatanto ma da mutane.
Sallam. Na'am.
Walla mutum ne da ya wuce duk yanda kake zato da tsammani akan lissafi da bin kwakwafin al'amura.
Na'am.
Illa kawai ma al'asafi shadid, mu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga al'umman mu alakar su da su alaka ce ta adifa, ko da example, ba alaka ce ta bin kwakwafin wane ne shi ba, zaka ga alaka ce kawai ta adifa, wanda mun faɗa akwai addinin adifa, akwai addinin kuma burhan maulana.
Sosai. Allahumma salli ala Muhammad. Sosan gaske. Ba wai ta ilimi ce ba. Sosai. Na'am.
So zaka ga mu mutanen mu sun fi karkata ga adifa.
Sosai.
Sosai.
Adifa zaka ga mafi yawan al'amuransu zaka ga adifi ne, alhaqqu wal insaf.
Atifiyan sosan gaske.
Shi ran da duk lokacin da aka samu wani ya dake asalin adifar da suka gina, sai ka ga kawai mutane sun yawa mana.
Sai ka iske yayi inhiyari, kowa zaune zai yi.
Kaga zaune zai
Na'am, wala Allah ma mutum ya shiga cikin kwankwanto da taraddudi.
yawa kaga. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da za mu kalle shi a duniyar hisabi da lissafi da dalili, ba wai iya wai a rayuwar mu ta addini ba, rayuwar mu ta yau da kullun gyaruwa za ta yi.
Sosai.
Kuma shi yasa mutanen da yanzu a musulmai a duniya ake ganin sun ci gaba, ya suke kallon manzon Allah din ne? Ba kallon adifa suke mishi ba sallallahu alaihi wa alihi, kallo ne na lissafi.
Sallallahu. Allah, suna kallon shi ne ƙuduwa ilmiya.
So kuma lokaci bayan lokaci har a siyasar su ta duniya akan menene? Akan wannan suke tafiya, akan wannan suke tafiya.
Sun sosan gaske.
Wannan yasa zaka ga har da makiya addinin suna karanta rayuwar shi, kuma wasu abubuwan daga rayuwar shi suke ɗauka, illa kawai dai su ba sa amfani da shi ne a gurin da yake wuce da dacewa, sai su ɗauko salon nashi su ɗora shi a mummunan hanya saboda su haƙƙaƙa mummunan hadafin nasu.
Sosai. Sai su akasa shi sosai. Wa'insu.
Amma masu asalin salon sun ajiye maulana.
Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama cewa maƙiya sun fito. Saboda haka daga nan kuma duk yanda ka yi mudarati, akwai wanda ba zai yi ya yi mudaratin nan 100% ba, akwai wanda kuma la zai yi iya abin da zai yi, illa kawai waɗanda yake tare da su ba mutane ba ne. Tunda wani lokaci dama mudarati zai taimaka ma ne a lokacin da ba a samu wani da ya tashi daga mutuntaka ba. Duk abin da ka yi ba zai taɓa fahimtar ka ba.
Asan.
Illa shi ma mudaratin akwai gurin da shi ma fa ba fa ko menene ba, akwai yanda za ka iya yi ba ba zai taɓa cutar da kai ba fa. Illa ni ba bahasina ba ne wannan, bahasin shi a muhallin shi.
Sosan gaske.
A bisa ɗabi'a dole nan da can a samu waɗanda zai zama cewa an cutar da su.
Sosai.
Kuma akwai guraren da kila addini ya ce nan gurin akwai buƙatar kai tsaye a tafi. Wannan kaga bahasin shi a muhallin shi.
Sosai.
Almuhimmu dai wani abu ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun fuskanci matsaloli.
Allahumma salli ala.
Ɗaya daga ciki shine azabtar da su da aka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fuskanci wannan matsala ba ta azabtar da shi irin wannan azabtarwar da aka yi masaurin sahabbai bala.
Na'am.
Sakamakon yana da garkuwa ta Abu Talib da Banu Hashim, wanda yana ɗaya daga cikin fa'ida ɗin wa'anzar ashira ta kal akarabi, wanda mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Sosai. Akrabina sosai. Sosan gaske.
Wannan yasa kuma duk wani da yake ɗan Banu Hashim ne da ya karɓi musulunci zaka ga ba azabtar da shi ba. Wa kadhalika sahabban da suna cikin manyan ƙabilu, ƙabilunsu da an san manya ne, kuma 'yan ƙabilun sun iya fahimtar su ko kuma sun iya zama da ƙabilun nasu, zaka ga su ma ba a azabtar da su ba.
Sosan gaske. Ƙabiloli sosai. Na'am.
Illa kawai ba sun azabtar da sahabbai, daga baya siyasa ta shigo a ciki, har da waɗanda ba azabtar da su ba, amma an ce an azabtar da su, wanda wata maslaha.
An ce an saboda wata maslaha da ake so.
Yawa wani lokaci zaka ga kamar da gaske akwai guraren da azabtarwa ɗin zai zama yana ɗaga ƙadari da ƙimar wanda aka azabtar.
Na shi wanda aka azabtar ɗin sosai.
Yawa kaga, amma kuma ba shi yake nuna hadda wanda ba a azabtar ba shi ma a ce an azabtar da shi.
Na'am.
Wanda mu muhim yanzu ne ban da alaka, musamman da ya zama bahasi na ba su ne asalin a sahabbai ɗin bai na magana mai muqamin qaba qausaini a adana ne, illa kuma magana akan shi ba zai taɓa yiwuwa ba kuma ba tare da an yi magana akan sahabbai ba, tunda wasu abubuwan gudunmuwa ce da su sahabban suka bayar.
Na'am.
Wani matakin da yake ɗauka sakamakon abin da aka yi masa sahabban ne ko sahabban suka yi zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana ka'ida.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
So wannan wani abu ne da muna so mu kalli manzon Allah ta janibi mabambanta. So wannan ta janibin kiran shi, wannan dole bahasi akan sahabbai ya shigo. Illa zan yi ƙoƙari guraren da aka yi ta kila wa kala wani an azabtar da shi, wani kawai in kauce shi, tunda asali na ba shi ne wannan matsalabin ba.
Kala aka kauce musu.
A dunkule, mai mukamin qaba qausaini aw adna, sakamakon kariya da ya samu daga Abu Talib da Banu Hashim ba a cutar da shi ba.
Na'am. Na'am.
Wa kazalika duk wani dan Banu Hashim din da ya karɓi addini a farkon a wannan kira din da manzon Allah ya shi ma ba a azabtar da shi ba. Imam Ali alaihi salam, Ja'far da sauransu, ba wanda aka azabtar da shi. Kamar yadda sauran sahabban da suna da cikin manyan ƙabilun da suna faɗa aji ko kuma sun iya zama da ƙabilun, su ma ba wanda aka azabtar.
Na'am, su ma ba.
Wannan suwa aka azabtar in sahar ta'bir waɗanda a wannan lokacin musulmai ne amma ba su da galihu. Wannan yasa bayi suna ɗaya daga cikin waɗanda suka sha wahala, tunda yanzu zai zama cewa wasu ne da ake gani da ba su da galihu sai yanda aka juya shi.
Na'am. Waɗanda suka sha sosan gaske. Za ka ga duk abin nan ɗaukan fansan da za a yi, za a abin nan ne a kansu.
Yawa, musamman ma da ya zama tsarin nizami na rayuwa a wancan lokacin A sakamakon ci gaban zamani kaga ya bambanta da wannan.
Tabaka. Sosai.
Kuma yana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa da shi.
Sallallahu alaihi.
Almuhimmu, akwai sahabban da sun sha wahala a hannun Qurayshawa.
Na'am.
Wani lokaci ma al'asafi shadid, har da waɗanda daga baya sun musulunta zaka ga sun taimaka gurin menene azabtar da al'ummar musulmi daidai wannan lokacin kafin ya zama cewa sun musulunta.
Na'am.
So wannan ba ina so duk sai na ambaci sunayen sahabban da aka azabtar ba. An azabtar da sahabbai mabambanta, akwai su Khubab, akwai Ummu Sharik, akwai su Mus'ab da sauran sahabban da aka azabtar da su.
Na'am. Na'am.
Azabtar wadda waɗanda suka azabtar da su mutane ne da ba su da wani abu sunan shi mutuntaka, mutane ne da ba mutane ba, su ba su da insaniya, wanda kuma waɗannan sahabban sun dake ta yadda sun zama babban misali a gurin juriya da dakewa akan abin da mutum ya yi imani da shi, tare da cewa sun san cewa wannan abin da muka yi imani da shi, muka ɗauki wahala a kai, muka dake a kai, wani abu ne da yanzu za mu iya cewa in ba mu ba duniya fuskantar mu take yi, ba su yarda da abin da muke ba.
Na'am. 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 Na'am.
Amma a haka ya zama cewa sun dage kuma sun samu sabati har ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo hali.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am.
Wannan kaga azabtar da ake masahabbai da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya zama cewa ya ɗauki mataki.
Allahumma salli ala.
Illa kafin nan kaga an samu shahidai, tunda farkon wanda ya shahada a musulunci su ne Alu Yasir.
Na'am. Na'am.
Ta zama cewa Sumayya mahaifiya Ammar ta yi shahada a hannun Abu Jahal, sannan mahaifin shi shi ma ya shahada, wanda Ammar ɗin da aka azabtar da shi azaba mai tsanani, ƙarshe abin da suka nema daga gare shi na yabon gumakansu da kuma magana ta ɓatanci ga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi.
Na'am. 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 Ya faɗa. Sallallahu alaihi.
Kuma yana komawa manzon Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah yake ce mai ya ka tarar da zuciyarka lokacin da kaga ka faɗi wannan abubuwan da suka nema?
Na'am.
Yake cewa zuciyata tana cike da imani. Manzon Allah ya ce la alaika, kada ka damu, fa in adu alaika fa'ud lima yuridun.
Na'am.
Gobe ma in suka tare ka suka nemi abin da suka yi na yaban gumakansu da magana a kaina, ka sake yi.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda kaga shi ma wani salo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da shi gurin menene kare sahabbai.
Qalbuhu mutma'innun sallallahu sosan gaske.
Wannan yasa malamai suke ta bahasi wannan abin da muka yi suke cewa munafukai ne, wai taqiya muke yi.
Taqiya.
Wala me suke so ne? Suna so mu yi infiali ne.
Na'am.
Ce to baka taqiya
Na'am.
na kana da buƙatar ka yi
Wanda kuma za ka gane rayuwar a'imma alaihimus salam mafi yawancin gurare cike take da taƙi.
wannan kaga saboda haka ne suna da buƙatar su tunzura ka su ce ma munafuci ce. Me munafuci?
Na'am.
Ka ɓoye imani, ka ɓoye kafirci, ka bayyana imani.
Na'am.
Me taqiya? Ka ɓoye imani, ka bayyana abin da menene ba shi ka yarda da shi ba. Amma me yasa? Saboda yanayin da ka samu rayuwarka tana cikin haɗari. Wannan yasa har a duniyar sunna, ni ba san taqiya nake ba, har a duniyar sunna suke cewa la ba wani abu ba ne da ya takaita tsakanin musulmai da kafirai ba, la wani abu ne har tsakanin musulmai da musulmai.
Na'am. Sosai.
Me yasa ya inganta wancan lokacin?
Sosan gaske.
Saboda Ammar ya tsira da ranshi.
Sosai.
So wani lokaci musulman su ma a tsakanin su sun ɗauki menene irin aikin da kafirai suke wa musulmai. So su ma kana da buƙatar, tunda sun ɗauki aikin kafirai na kisan musulmai, to kana da buƙatar menene da gaske za su ce kai ka fita addini ne, su samo kanikancin da za su yi su fitar da kai addini.
Sosai. Gwanda mutum.
Amma wannan kana da buƙatar ka nema ma kanka halli. Almuhimmu ya zama wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da buƙatar halli, da kaga tafiya ce da yana da buƙatar muminan nan su wanzu, kuma wajibi ne akan shi ya kare rayuwarsu da dukiyarsu da mutuncinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin salon da ya bi salon mudarati. Wani lokaci zai bi ko kuma guraren da addini ya ce nan kar a yi, maslaha ba shine yi ba. So ko kuma la wani bai yi mudaratin ba, tunda zaka samu wani shi ɗabi'a caji ne, duk yanda aka yi mudarati ba zai iya ba.
Na'am. Na'am.
To kuma lokacin da ya ƙi yin mudarati, to dole abin da ya biyo baya ya ɗauka, kuma wani lokaci ba shi kaɗai zai ɗauka ba fa, za ta shafi kowa.
Bai iya hawa. Za ta shafi kowa ne sosan gaske.
Yana ɗaya daga cikin matsala. So wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wani shi ma damar ba a yi zafi ba, ba a yi caji ba, ma damar shi bai tara ma kan shi makiya ba maulana, ba zai je ya samu natsuwa ba.
Eh, shi ya isa sosan gaske.
So wannan a bisa ɗabi'a sahabbai sun shiga matsala da kuma insafi sun jure.
Na'am.
Kuma sun ba da babban misali kamar yadda malamai. Illa kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da buƙatar halli, cewa yana da buƙatar waɗannan sahabban da suke cikin matsala nema musu mafita.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Na farko, su ci gaba da wanzuwa ana ta azabtar da su wani abu ne da bai ba.
Na'am.
Akwai buƙatar bayan Allah ɗin nan a sama musu wani guri da zai rage musu menene wannan wahala ɗin.
Tabbas.
Ya za a yi a fitar da su daga cikin wannan wahalar wadda ake musu? Saboda haka muna da buƙatar wani mafita da za ta cire, da za ta sassauta wannan rigima ɗin.
Mhm.
Wannan na fuska na farko. Ta fuska ta biyu, lokacin da ya zama cewa waɗanda suka karɓi wannan saƙon da na zo da shi,
Mhm.
abin da suke girba shine kawai wahala, azabtarwa, musibu. Wannan yana nuna sauran mutane za su zo su karɓa wannan addini ɗin.
Ba za su karɓa.
Akwai mutanen da da yawa ba za su zo su karɓa ba, saboda za su ce wannan wani irin addini ne da ba za a yi ba sai an sha wahala, sai an yi menene, sai an yi menene.
Mhm.
So wannan rashin karɓa wasu kuma hadafi na in kawo canji da gyara a cikin al'umma ba zai taɓa haƙaƙa ba.
Na'am.
So dole yana da buƙatar menene, ya za a yi yanzu in samar da hanyar da zan cire su a cikin wannan azaba ɗin.
Na'am.
Na farko, su muminan nan su huta, sun samu abin nan. Na biyu, ƙoƙarin da masu yin, tunda masu yi din suna da sako da suke isarwa, saƙonsu shine duk wanda ya karɓi irin wannan kiran kun ga yadda za mu yi mishi.
Mhm. Mhm.
So akwai buƙatar in gaya ma mutane wannan lissafin nasu ba fa daidai ba ne fa.
Sosai. Mhm. Mhm.
Za ka iya karɓar shi kuma baka fuskanci wannan matsalar da suke so mutane a cikin ta ba. Wannan ta jiha ta biyu.
Na'am.
Jiha ta uku, akwai buƙatar su ma mu sa su yi lissafi cewa ku fa ba rabbul alamin ba ne ba.
Na'am. A ba su aiki su.
Wa ya ce duniyan nan hannunku take? Ba ku yanzu kuna sawwarawa, kuna da cikakken ƙarfi, za ku iya yin abin da kuka ga dama, ku yi ɗagawa, haka kuke sawwarawa. So ni zan nuna muku cewa la, ba yanda kuke tunani ba fa haka ba ne ba.
Na'am.
Na farko, muminan an fitar da su. Na biyu, masu 'yan kallo in sa hatta abir an nuna musu cewa ila za ku iya karɓa addinin nan fa ba ku sha irin wannan wahalar ba.
Sosan gaske.
Na uku, masu ba da wahalar akwai buƙatar su fahimci iya ina ne ɗagawar su da taurin kansu take. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da buƙatar wani hali.
Sallallahu ta'ala alaihi wa.
Daga nan ne bahasin hijira ya zo zuwa Habasha.
Na'am.
Saboda hadafi ne hijiran nan zuwa Habasha za ta haƙaƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗannan hadafin guda uku.
Sallallahu alaihi wa.
Muminai za su numfasa, kuma lazimi ne ya samu musu hanyar numfasawa.
So dole.
Waɗayan kallo za su ga cewa ai za a iya yi fa ba a sha wannan wahalar ba.
Na'am.
Masu ba da wahala za a nuna musu cewa menene wannan ɗagawar taku tana da iyaka fa.
Bakin nan kuke da.
So in kun san nan to ba ku san wata hanya ba.
Na'am.
Amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓi zuwa Habasha?
Allahumma salli ala Muhammad.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi kalmomin da ta hanyar su zaka gano me yasa ya zaɓi sahabbai su kama hanya zuwa Habasha.
Allahumma salli. Mhm.
Yace inna biha, ya ce a dan akwai mulki ne a gurin la yuzlamu indahu ahad.
Mhm.
Akwai malik, akwai sarki ne da ba a zaluntar wani a gurin shi.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ce wahiya ardu sidqin,
Na'am.
guri ne da gaskiya tana da kima da daraja.
Mhm.
Guri ne da yuhsinul jiwar, shugaba ne da yana ya san haƙƙin makwabta. A dunkule guri ne da akwai insaniya, akwai mutuntaka.
Na'am. Mhm. Mhm.
Amma me zai ƙara bayyano sirri ɗin ta wanda zai haƙƙaƙa waɗancan abubuwa guda ukun da muka faɗa?
Mhm. Na'am.
Na farko, cewa gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓa ba wani guri ba ne da Ƙurayshawan Makka a wannan lokacin yana da sauƙi wai su dawo da sahabbai ba.
Allahumma salli ala Muhammad.
La, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buɗe musu wani shafi ne da ba su saba da irin shi ba.
Mhm.
Me suka saba da shi? Bahasi ne na dawaki, raƙuma da sauransu.
Na'am.
Wannan wani guri ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zaɓa wanda ba bahasi ba ne na dawaki da raƙuma ba, bahasi ne na jirgi.
Na'am. Abubuwan da.
So kuma wannan yaƙin jirgi da abin da yake da alaƙa da shi ba su iya shi ba.
Na'am.
So ba wani abu ba ne yanzu da za su kawai su ce ai yanzu sai mun dawo da su, za su faɗa.
Sosan gaske.
La, wani sun yi nisan nisan da ba bahasin doki ake yi ba yanzu.
Na'am. Yanzu tahiya ta kai ga dole su ma suna buƙatar sai sun shirya na sosai.
Suna da buƙatar jirgi, suna da buƙatar su yi wata tafiya da ba ita suka saba a kai ba.
Sosan gaske.
So wannan zai zama cewa yanzu ya fara isa musu da saƙon cewa wannan ɗagawar taku fa ba fa yanda kuke tsammani ba ne.
Mhm.
Na farko, ya ɗauke muminan sun numfasa.
Mhm.
Na biyu, 'yan kallo za su ce bayan Allah sun yi imanin su kuma yanzu sun fita ikon Qurayshawa.
Sosai.
Na uku, Qurayshawan yanzu suna ji suna gani ba su da yanda za su yi da su. Wannan yana nuna ɗagawar su tana da menene iyaka.
Na'am.
Me yasa bai zaɓi Rum da Sham ba a wannan lokacin? Saboda me ya zaɓi Habasha? Rum da Sham suna da alaƙa ta tattalin arziki da Qurayshawa.
Na'am.
So wannan alaƙa ta tattalin arzikinsu, in ya ɗauki sahabbai ya kai su Rum da Sham, wani a bisa ɗabi'a za su amfana da wannan alaƙar su ta tattalin arziki da su, ya zama cewa sun cutar da muminai.
Na'am, a maido su sosai.
Ko da ba su dawo da su ba, mafi karanci su a rinka menene cutar da su.
Mhm.
Zai zama cewa yanzu amincin da muke so manzon Allah ya musamman musu ba zai samu ba.
A samar ma waɗannan mutane ba zai samu ba sosai.
Na biyu, 'yan kallo da muke so mu gaya musu ba fa dole ba ne kullum a yi tashan wannan azabar ba, wala za a iya samun hali shi ma ba zai isa ba. Na uku, masu wannan ɗagawa mun kai gurin da suna da ikon da la aƙalla za su iya cutar da menene muminan nan, ko su sa a menene a cutar da su.
A cutar da su sosai.
Yaman abinda suke da alaka da su waɗannan lokacin su ma da suna ƙarƙashin menene Farisawa.
Na'am.
Ƙari akan wannan, zaka ga duk Larabawa da suke wannan mantaka ɗin, a Ƙuraishawa suna da nufuzi, suna da tacewa a cikin ƙabilolin menene Larabawa.
Suna da,
Ko da ko a ce asalin ƙabilolin ƙarƙashin Rum suke ko ƙarƙashin menene Farisawa suke.
amma dai suna da wani abun nan ta cewa.
Yawwa, wani suna da wata alaƙa da tacewa a ciki.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓi Habasha ne saboda na farko ba su da tacewa a can.
Na'am.
Na biyu, guri ne da sarkin bai yarda a yi zalunci a gurin ba.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa guri ne da yanzu waɗannan muminan bayan Allah za su iya zuwa su rayu. Na farko sun wa Ƙuraishawa nisa, na biyu kuma mai mulki a gurin bai yarda a zalunci wani a gurin ba.
Su rayu da 'yanci.
Na uku, Ƙuraishawa ba su da ta cewa a can. Saboda haka yana da buƙatar ya zama cewa ya kai su zuwa wannan garin Habasha ɗin.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana.
Na'am.
Wannan yasa zaka ga malamai sun yi bahasi akan cewa ƙara'in na tarihi suna nuna cewa iya wannan lokacin suna rayuwa ne akan fitira salima, musamman da ya zama Rum da Farisa abubuwa ne da an caccakuɗe su, mulki ne da ya caccakuɗe da wasu abubuwa, wayewa ce da ta haɗa ta mutane da mai kyau da mara kyau, wasu abubuwa ne mabambanta aka haɗe.
Mhm. Mhm, mhm. Na'am. Saƙafa ce sosai. Mhm.
A ɗabi'a kuma wani lokaci yana daga cikin matsalar ci gaba. Wani lokaci ci gaba in ya zo, to za ka ga a ci gaba ɗin to tare yake da matsaloli.
Da sosai gaskiya.
Akwai waɗanda su kuma za su amfana da ci gaban ne gurin haifar da menene ruɗani da saɓani.
Na'am. Na'am, duk da suna ce mana lokaci ya yi. In mutum ya kalli kaman rayuwarmu ko ta yau da kullum, ya ɗauki inda aka ce nan birni ne, ya zo ya kalli ƙauye, ƙat'an za ka ga ƙauye su suke rayuwa akan fitra wadda take kaman mu'tadila ne.
La mushkila, ba mu da gaggawa, zama mai zuwa. Yawwa. Yawwa, za ka ga wani lokaci abubuwan su daidai ne, amma a birni yawwa, yawwa.
Eh, amma in ka zo ka ɗauki birni za ka iske cakuɗo ne malam, komai da komai.
To kaga so shi Habasha ɗaya daga ciki yana nuna suna rayuwa ba su da wannan cakuɗewar.
Na'am. Sosai.
Ƙari akan wannan ƙara'in suna nuna suna riƙe da addinin Annabi Isa ɗin ba cakuɗaɗɗe ba.
Addininsu. Ba, na'am, na asali.
Na asali, ko da ko a ce akwai abubuwan tunda ɗan adam dama dole wani lokaci ya tsara kamar al'umman musulmi ne ai.
Dole sai an samu idafiyat sosan gaske.
Wani lokacin musuluncin ai cakuɗa shi suka yi da san ransu.
Sosan gaske.
Duk gurin da wani ya ga akwai maslahar shi zai cakuɗa ta ya ce kuma addinin musulunci ne, kuma in baka yarda ba ya fitar da kai addinin nan, kace addinin nan na iyayen shi ne, so kuma musuluncin ne, la ba musuluncin bane wallahi shine.
Zai ƙoƙari. Wala ba musulunci wani.
To wannan ɗabi'a ce. To wannan yana nuna cewa asalin addinin Annabi Isa ne ko yaya alaihi salam akwai shi menene a hannun shi.
Na'am. Akwai shi, na'am, sosan gaske. To muna godiya sosai a karmuka.
Zama mai zuwa Malam Mustapha insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
Insha Allah zama mai zuwa za mu kammala.
To insha Allah. Da yake ga wani ma yana kira, sai dai nomban da yake kira ta tura saƙo ne 5744 a ƙarshe. Insha Allah da fatan malam zai ɗauki nomban kira ya kira. To insha Allahu malam, bari mu fara da masu saƙonni. Akwai wannan saƙo kenan daga Aminu Usman Sokoto, ce salamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Mustapha Garba, barka da wuni.
Barka Alhaji Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Malam Mustapha.
Na bismillah, muna jinka.
Ina wuni?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ina gaida Malam Yusuf Judi da wannan jawabi wanda yake buƙatar al'umma da 'yan siyasa da kowa ya amfana.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Wallahi malam, sosai wannan bayani da malam ya yi, in ka duba aikin da manzon rahama ya fara yi kenan na wannan iya zama da mutanen.
Na'am.
Ya sama Qurayshawa da Larabawa suka ba shi suna Al'amin kafin zuwan manzanci.
Na'am.
Kuma muka dubi sulhun Hudaybiya da aka yi. Wannan ya nuna maka cewa lallai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne al'umma ta iya mu'amala da mutane.
Tabbas.
Wallahi Malam Mustapha, wannan abu yana ba da gudunmawa sosai wurin faɗan gida, ƙabilanci, rashin iya munadara na ƙabilancin gida, anguwa a ina, yana taimakawa sosai gurin ba da gudunmawa al'ummar nan ta zama lafiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahi malam, wannan shi da malam ya bayani mun ji daɗi sosai. Allah saka da alheri. Allah amfana, Allah amfana, Allah amfana, muna godiya sosai malam, Allah saka da
Bijahi Zahar al-Batul. Muna godiya sosai Alhaji Abu.
Gode ƙwarai, Alhaji. Mun gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Mun gode, mun gode.
To hakar makalla muna da saƙo daga Aminu Usman Sokoto kenan. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a gaishe min da Malam Yusuf Umar Judi da kuma Mustapha Garba, Allah ya saka da alkhairi, barkanku da shan ruwa da sauran 'yan uwa musulmi. To insha Allahu Malam Usman, muna godiya sosai, fata Allah ta'ala ya karɓa mana ibadodinmu baki ɗaya. To insha Allah Malam, sai kuma sako daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan. Ne Malam Tahir yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi muku barka da shigowan watan Ramadan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta kuma ga Malam Yusuf Judi, wanda yake cewa daga ciki kuma ina miƙa cikakkiyar gaisuwa ta ga jagoran harkar musulunci, Sayyid Zakzaki Hafizahullah da mai ɗakinsa Umma Zina, Allah ta'ala ya ƙara mata lahiya. Saƙo daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum kenan. To Malam Tahir, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya arzikta mu da alkhairin da yake cikin wannan watan kuma ya ba mu daman tsayuwan shi insha Allah. Malam, to sai kuma sako daga wannan nomba ba suna, 9654, ya ce masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karɓa. Sai wannan nomba shi ya turo saƙon sauti ne 4895, wanda insha Allah in ma tambaya ce ko neman ƙarin haske akwai buƙatar ya turo saƙo na rubutu ne. To insha Allah malam, sai kuma saƙo daga Abdullahi Girgir Yobe, ce Abdullahi Girgir Yobe, assalamu alaikum Alwilaya TV, ina miƙa gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslim Malam Yusuf Judi da fatan Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To Malam Abdullahi, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla, wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa. Akwai wani da yake kira daga Niger, namban ƙarshe 9829. Wannan namba na turo saƙo ne insha Allah, da fatan malam zai turo saƙo. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Barka ka dai, Alhassan Hassan malam.
To Malam Alhassan Hassan, barka da shigowa.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana jin
Yan Jafariya duka kuma wai a kashe da ƙwarai da
To muna godiya, muna godiya sosai.
Malam, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah akar makalla kenan kafin mu samu wani kira kuna iya nan.
Muna godiya yawa kafin masu yawa su shigo.
Na'am.
Shi mun yi ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da buƙatar ya zaɓi muhalli da ya kyautu da dacewa wanda zai taimaka mishi gurin haƙƙaƙa waɗannan hadafofin guda uku.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wanda ɗaya daga ciki zai zama cewa na farko guri ne da Habasha a wancan lokacin ya zama cewa sahabbai sun je, to zai zama cewa sun iya samun abin da suka tafi a nema, zai zama cewa sun ɗan numfasa.
Na'am.
Wannan ƙari mutane ne da wannan yasa malamai suke tahalili da bin kwakwafin al'amura akan cewa yana ishara da nuni da cewa mutane ne da suna rayuwa akan fitra.
Fitra, na'am, kamar yadda kuka yi ishara, na'am.
Ƙari akan wannan yana ishara da nuni da akwai addinin Annabi Isa ɗin alaihi salam.
To afwan, muna da wani bisa layi.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina gaida kai Malam Mustapha mai gabatarwa da Malam Yusuf Judi.
Malam Salihu, Malam
Ya ruwa.
To
Salihu
Malam Salihu
alhamdulillah
Gana, muna
ke ga daga Ghana.
Malam Salihu, muna godiya ƙwarai.
godiya sosai, barka da shigowa.
Malami na Malam Judi, hujjatul Islam wal muslimin.
Malam yana tare da ku.
Wallahi ba su ya kayatar ƙwarai, muna godiya.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Malam Mustapha na kwan biyu da kai.
To muna godiya ƙwarai malam.
Ya gishin ruwa, Allah karɓa mana, Allah ba mu
Amin, amin, amin.
To alfarma Annabi da Ahlul Baiti, muna godiya ƙwarai Malam Salihu, Allah saka da alkhairi.
da fatan Allah kuma mara da malam gida lafiya.
To alfarma Annabi da Ahlul Baiti.
Amin bijahi Zahar al-Batul.
Mun gode ƙwarai Malam Salihu, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Salihu Gana, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Akar makalla kuna cewa wato shi akwai addinin na Annabi Isa alaihi salam a wurin.
Yawa kaga na Annabi Isa alaihi salam. Illa kawai yawa ba ana cewa kila da manzon Allah yake faɗa a cewa ardu sidiqin ba ne, ba yana nuna wai a ciki babu duk cika garin babu bargurbi ba.
Na'am. Na malam, muna da wani bisa layi.
Lala mushkila malam.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa
Malamai, barkanku da ƙoƙari.
Wa alaikum assalam.
alaikum salam malam, barka da warhakan.
Barkanku da ƙoƙari.
Barka malam, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
A godiya ga Allah, alhamdulillah.
Ina miƙa gaisuwa ga babban bako da fatan Allah shi ƙara hasken makaranta
To
Bijahi Zahrar Batul.
da kwana.
alfarma Annabi da Ahlul
Amin amin.
Kamar yadda Alhaji Abu yake cewa, wannan ba'atin naku ga gaskiya ya kamata manyan-manyan shugabanninmu musamman na addini su zauna a akwatin gindin akwatin rediyon su don sauraron waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am.
Wannan bahasi ne wanda ke taimakawa wajen iya gudanarwa da taimakawa wajen sauƙaƙa al'amura daban-daban a ɓangaren rayuwa.
Mhm. Na'am.
Malal misali, sai ga mutane suna ta addini malam, amma ɓangaren rayuwarsu na tattalin arzikinsu, iliminsu sun sakaci da su. Sai ga mutane sun kasa dogara da kansu.
Na'am. Mhm.
Ga hanyoyi da za a buɗa musu wajen bunƙasa kansu a wajen ɓangaren tattalin arziki da ilimi.
Na'am.
Amma sai ga ana cin wa'insu abin da ba haka ba. To abin da nake son ce alal aƙalla shine wa'innan abubuwan guda biyu, ɓangaren gina kai, ba wai addini ba wai ya zo ne kawai ya zama kawai kowa zauna kara zuba ba, a'a, yana buƙatar musamman ɓangaren ilimi, tattalin arziki da tarbiyya.
Ya Allah.
Ta wannan ɓangaren a ce al'umma sun gina a kai, sannan kuma kiyaye mutuncinsu, rayuwarsu da abin da ya shafi wa'innan abubuwan, amma mu sai muna sakaci da su.
Na'am sosai. Mhm, mhm. Na'am.
To wannan lallai da bahasin naku bahasi ne mai muhimmanci wanda ya kamata manya-manyan malaman mu, sarakunan mu, 'yan siyasa mu su kasance a wurin don su rinka amfana da irin wannan bahasi naku wanda yake makaranta.
Sosai. Sosan gaske.
Bahasin ga alal hakika jami'a ne wanda ya kamata daga can gaskiya ce ana sauraron ku, ana ɗiban ilmomin da ke cikin ku. Da fatan Allah ya dafa muku, ya ba ku sa'a da nasara, ya ja kwanan ku, ya ƙara ƙarfi da hasken makaranta don mu dinga amfana da gare ku.
Sosai. Alfarman Zahrar Batul salamullahi alaiha. Na'am. Muna godiya, muna godiya
A huta lafiya.
Malam.
sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da lada ya amfanar da mu. To masha Allah malam, daga cikin nukutocin da ya yi magana masu muhimmanci ɓangaren tattalin arziki da neman ilimi, wanda ya kamata al'ummar musu muhimmantar da su sosan gaske.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala Malam Mustapha, musamman
Na'am.
muna da rai da lafiya, abin da yake da alaka da tattalin arziki yana cikin abin da insha Allah za mu yi magana.
Mhm.
Kuma za ka ga cewa musamman ma a al'ummar mu a yanzu za ka ga malaman akwai masu ta kira Gurin kulawa da waɗannan abubuwa ɗin da kuma ƙara ƙarfafa al'umma a kai, tunda wani abu ne da duk mutumin da ya karanta zai gansu a rubuce.
Sosan gaske. Na'am.
So kuma akwai waɗanda tuntuni sun karanta ɗin sun san da su.
Sosan gaske. Sosai, sosan gaske.
So malam, a dunkule dai muna da rai da lafiya insha Allah, abin da yake da alaka da tattalin arziki a mahangar addinin musulunci, musamman ma a wannan lokacin namu, akwai buƙatar waɗannan mabahis ɗin insha Allah.
Sosai, sosan gaske malam, sosai.
So zan yi ƙoƙari a nan daga cikin abin da za mu tattauna akwai maganar a inganta tattalin arziki, ya musulunci mu'amala da gogayya da al'amura da kuma salon shi na tattalin arziki insha Allah.
Sosan gaske.
Ilimi wannan kaga nan da can mun faɗa kuma mutane suna kan faɗa, wannan wani abu ne da yake muhimmi da kuma muna abin kunya ne insafi, musamman mai faɗan shi masoyin Ali ne, mabiyin Ali ne, amma ya zama cewa ko dai shi ba malami ba ko ba mai kuɗi ba ko kuma ya haɗa duka guda uku.
Sosai malam.
Ina faɗar wannan mabiyin Ali alaihi salam ya kamata a unguwarsu ana lissafin malamai, malaman nan ko na addini ko na boko na kowane fanni, la aƙalla dai ya zama akwai wani fanni da in ana lissafawa ana lissafa shi.
Sosan gaske. Ya kamata a ce mutum ya zamanto yana ana ɗaga hannun shi ciki.
In ko ba za a lissafa shi tun an zo magana tattalin arziki a sanya shi a ciki, illa soyayya shi abin tambaya ce.
Afuwan malam, muna da wani bisa layi. Gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, barka da warhaka.
Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Muhammad Kabiru, barka da shigowar Ramadan.
Ya ibada, ya kwana biyu, an sha ruwan lafiya?
Alhamdulillah Muhammad Kabiru, sai ka turo min siga na azumi. Kaga ai azumi ya fara, baka ce mai APC ake.
Kamar ni ba na jin ku da yi sosai, amma ni kuna ji na barin ci gaba.
To muna jin ka Malam Kabiru ana.
A muna jin ka sosai, muna jin ka sosai.
To, a Malam Mustapha, kamar kullum jarumi na gwani na Shabi Yusuf Judi Judin Hujja, barka da warhaka.
Barka malam, barka da warhaka.
Barka ka dai Malam Kabiru.
Malam Mustapha na wajena, an gwada da karatu kuma na ji maganganu da wannan Allah ya yi yanzu da ya sauka.
Na'am.
Malam Mustapha, domin Allah su wa'annan mafi aksarin malaman wahabiyya salafiya ya sa tabi'in misala.
Na'am.
Domin Allah shi za ka ke ganin suke tallan wani magana tun kwanaki, tun shekarun baya da suka wuce, cewa kar ku yi mu'amala da yan shi'a, kar ku kalli karatunsu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza.
Na'am. Mhm, mhm.
Suna ta hura kunnen babu kunnen talakawa ma suke hurewa, suna hura kunnen manyan masu kuɗi ne.
Na'am.
Saboda idan mai kuɗi zai tsaya saurari alwilaya, suna tabbatar maka ba za a ɗauki dogon lokaci ba za su fara korarsu daga wannan shagunan nasu, in sun zo wajen su ma su dinga korarsu ne.
Na'am.
Amma idan ya kasance a ko da yaushe su malaman suna bari masu kuɗi suna sauraron alwilaya TV, na rantsa maka Allah bakwai na mashi rantsuwa da wuri-wuri a gajeren lokacin za su fahimci da ake magana akan makarantar Ahlul Bait alaihi salam.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Alaihim afdalus salatu wassalam.
Amma fatan mu shi Allah ta'ala ya sa kiraye-kirayen da al'umma suke yi ya sa su masu kuɗin su ji me ake magana a Wilaya TV.
Mhm. Na'am.
Su talakawa daidai da gwargwado a kashi ɗaya talakawa kashi 65 ko 70 Allah suna kalla a Wilaya TV.
Na'am.
Masu ne dai sun yi nisa da Wilaya TV.
Mhm.
A cikin kashi 100 masu kuɗi kashi 35 ne kaɗai suke kalla a wilaya, amma sauran ba ruwan su da an hura su kuɗi.
Na'am.
Wannan shi ne a kan tsawaita da yawa, da fatan an sha lafiya kuma za a yi ne lafiya. Na gode da kulawa.
To muna godiya ƙwarai Malam Kabiru.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru, Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya amfanar. To akar makalla.
Yawa, so ina cewa wannan wani abu ne da ina faɗa shi miraran wata kiraran, masoyan Ali alaihi salam da mabiyan Ali alhaqqu wal insafu ya kamata a unguwarsu ko dai malami ne ko mai kuɗi ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Malamin nan da kowace ma'anar kalima da kuma kowane fanni, ba iya malamin addini ba, tunda ba zai yi kowa ya zama malamin addini ba, amma la aƙalla ya zama akwai wani fanni da da gaske yana karɓa sunan malami.
Na'am.
Kuma in nace malami ina nufin malami na Allah da Annabi, da gaske ya san wannan fannin.
Ya san fannin sosai.
Kaga so yana da buƙatar ana lissafa malamai a unguwa a ce kila wanda ya ƙware a kaza wane ne, sai a ga masoyin Ali ne.
Mhm. Akwai wani.
Wanda ya ƙware a fanni kaza wane ne, a ga masoyin Ali ne. Wanda ya ƙware a fanni, ya kamata a kowane fanni inda sunan shi ilimi, inda masoyin Ali ne. Masoyin Ali da kai baka ƙware ba A wani fanni, kai ba wani abu kake da shi na tattalin arziki ba.
Kuma lil asafi shadidi in aka zo ma sai ka iske ɓangaren mu'amala ma.
Lil asab wallah. Yawa, wanda kaga Imam Ali alaihi salam zantukan shi na ilimi da tattalin arziki zantuka ne da muna da wannan yasa insha Allah muna da rai da lafiya.
Na'am.
Bahasin mu shine za mu ƙoƙari tattalin arzikin a mahanga addini da menene za mu kafa hujja da zantukan Imam Ali alaihi salam ya yayi a bayanin shi. A dunkule abin da nake son ce nukta ce muhimmiya guda biyu.
Na'am.
Muna da buƙatar ilimi musamman ga wanda yake cewa shi masoyin Ali ne ko mabiyin Ali ne.
Na'am.
Masoyin Ali da kowace ma'ana, sawa'un ya yi imani da makarantar mu ko bai ba, ma damar yana jin Ali nashi ne, so ya kamata ya shigo cikin wannan lissafin da nake yi.
Na'am. Ko bai ba ya karɓi cewa Ali nashi ne, to sosai sosan gaske.
Ko dai kai malami ne ko kuma menene wani babban waliyin Allah ne ko kuma kai wani mai kuɗi ne, alhaq wal insafu.
Amma dai a ce mutum ya yarda Ali nashi ne, amma kuma
Amma kai masoyin Ali ne, kai ba wani waliyin Allah ba, kai ba wani babban malami ba, kai kuma baka da kuɗi, to ya kamata a duba soyayya din, saboda inda za ku nan gaba zai bayyana abin da nake cewa, saboda zantukan shi zantuka ne da ma damar za ka yi aiki da su, to sai ka zama ɗaya daga cikin wannan.
kai ba mai kuɗi ba, abin ya yi yawa gaskiya gaskiya. Sosan gaske.
So ka wace irin soyayya kake yi malam? Shirin soyayya ce.
Na'am, tun in ta tabbata kai masoyin shi ne, to ga abin da ya ce.
Wasu mu yawwa kaga so kaga waɗannan fannonin duka kai ka zama bawan Allah, bari in ce bawan Allah zai zama ko dai kai ko kuma wani babban malami malantana a kowane fanni, ko kuma menene kai a tattalin arziki kana da tattalin arzikin da za ka hidimta wa addini da shi.
Na'am. A kowane ɓangare. Sosan gaske.
So kuma za ka ga addini duka yana da buƙatar waɗannan, yana da buƙatar bayan Allah, yana da buƙatar malamai daga kowane fanni, yana da buƙatar masu tattalin arzikin da za su hidimta wa addini. So ba ina cewa malamin da ba zai hidimta wa addini ba kaga shi ba bai da wani amfani.
Akar makalla bai da wani amfani to
Yawa arzikin da ba zai hidimta ba bayan Allah ba ya ɗaga hannun wasu kaga shi ma baya da wani amfani ba.
gaskiya lamarin.
To balantana bawan Allah da kaga bawan Allah shi dama ba zai yi ba ya zama bawan Allah ne da ba addini yake biyayya da shi ba. Wannan a dunkule insha Allah muna da rai da lafiya, muna godiya ƙwarai, Allah saka mu kowa da kowa da alkhairi.
Malam, to muna da waɗansu saƙonni da suka shigo daga wannan namba 5382, ce salamu alaikum Mustapha, da fatan an sha ruwa lafiya, a mika min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya ƙara basira. Wannan saƙo ne daga wannan Alhaji ne, to sunan nashi dai bai abin nan ba. Muna godiya sosai Mala, Allah ta'ala ya ba da lada. To Mala, akwai wani saƙo daga shi wannan mutumin da ya kira daga Nijar da nake ce muku 9829. Salamu alaikum rahmatullah, kuna tare da Musa Abdullahi, ina gaishe da malam tare da mai gabatarwa. Salamu alaikum. To shi dai ne saƙon ya sake turawa. Na sai ya turo saƙon bai tafi ba ne sai sake.
To sosai bai tafi ba, muna godiya ƙwarai.
To Malam Musa, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Lallai akar makalla abun mamaki ne a ce mutum ya karɓi cewa shi masoyin Imam Ali ne, a zo a ɓangare uku na rayuwa a iske shi ba ko guda shi a ci.
Bai ba alhaku wala insaf.
Abun mamaki ne.
Sai bai ba.
Ko a ɓangaren ilimi a same shi bai yi zarra ba, a ɓangaren tattalin arziki kuma a same shi haka nan, a ɓangaren alaƙan shi da Allah da mutane kuma sai ka iske shi.
Yawa.
Gaskiya ya kamata mutum ya bibiye ya koma makan shi.
Sosai mana, sosai mana, sosai sosai.
Na'am.
Saboda duk wani abu da zai taimaka mishi gurin ya samar da waɗannan, to an bayyana mishi.
Na'am. An bayyana mai
Illa kawai abin da ya rage shi da kanshi ya motsa.
yanzu ya yi nashi aiki.
Yawa kuma kaga masoyi ai yana karɓa abin da masoyi shi ya faɗa ne, indai da gaske soyayya Allah da annabi ce.
Gaskiya
So kuma kaga ana buƙatar wani lokaci zaka ga mutum ɗaya menene duka ukun ya haɗa.
sosan gaske. Na'am, sosai sosai.
Kaga muna da su mana, gashi zaka ga gashi miloniya ne, ayatul lahi ne, kuma menene bawan Allah ne na gaske.
A kuma
Muna da su sosai, muna da su.
ba a aka tashi cikin al'umma za a yi maganan mutane waɗanda suke da mu'amala da abun da za ka ji an ce fulan, in aka taho duniyan kuɗi fulan, in aka zo ilimi to kuma
Bayan Allah kaga ana sawo shi. Kaga ba kaga wani yawwa kaga za a ce wani kayan miloniya ne kaga so kuma aka zo magana malanta ayatul ne malam.
to ka gan sosan gaske aka
So muna da su maulana. Shi yasa shi wanda ya tara wannan sharuɗan uku ya faɗa ya ce shi bai ta ya za a yi wai mutum ya zama malami kuma baya da kuɗi. Shi ya ce ka'ida yana da buƙatar ham ka zama mai kuɗi, ham ka zama menene, ham ka zama malami.
hanka zan mai ilimi
Wala malanta baka da ko sisi, to me kake so kai? Wannan yana nuna kana jiran wani ne ya zo ya tallafa ma, haka yake faɗa. Ya ce sai ya shi yasa shi bai taɓa yarda da karatu ba neman kuɗi ba. Saboda haka shi da kafin ya lokaci ɗaya zama ya talla, lokaci ya zama wane ne Miloniya mai kuɗi, kuma gashi menene bawan Allah.
Mai kuɗi sosan gaske.
So a dunkule abin da nake so in ce, wani abu ne da insafi, inda da gaske mutum addini yake yi, to yana da buƙatar ya zabura, alhaqqu wal insafu.
Na'am. Sosan gaske.
Yana da musamman ma wannan zamanin da muke ciki.
Mhm, mhm.
Wannan zamanin da muke ciki, abubuwa da yawa in kana so ka yi su, a komai zaman ka bawan Allah, in baka da ilimi ba zai warware ba. Dama bawan Allah ba ilimi ba zai tafi ba.
Ba zai yi ba.
Kamar yadda bawan Allah mafi karanci ko da bai da kuɗi ya fi ƙarfin matsalar kanshi, shi ma bawan Allah bai da ko kwandala ba zai taɓa zama bawan Allah na Allah da annabi ba.
Ya zamanto ya fi yarin jayi matsala. Bai warware mai matsala wallahi, haifar da ruɗani.
So amma la akalla ko da bai zama, tunda ina cewa a unguwarsu a lissafa shi, so ko da ba a lissafa shi ba, la akalla dai kaga cewa daidai gwargwadon ilimi yana da shi, kuma yana da yawa, yana cikin masu rufe asiri.
A masu tuhin asiri da ta'abirin mutanenmu. Eh sosai.
Amma ni ba su nake magana ba, ni yana magana masoyan Ali amalantar ta Allah da annabi a kuɗin da Allah da annabi, kuma a zaman shi bawan Allah, bawan Allah kuma na Allah da annabi.
Eh. Na'am. Godiya muke malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah, zama na gaba kenan.
Insha Allah, da yake ana za a canza frequency, to masu kallon mu za su, akwai sabon frequency ɗin da za mu koma a kai.
Mm. Wanda za a saki insha Allah.
So za su ga abin yana wucewa, an sa sako na musamman, ina jin ban kuskure ba.
Ne sosai.
So za su ga sabon frequency ɗin da za mu koma.
Wanda kenan ko da mutum bai same mu ba to zai tashi daga wannan frequency ya kama sabo.
Bai same mu a nan ba, so zai koma, zai sake, zai sa a sake abin nan nemo mishi yawa, zai samu sabon fir.
Eh na'am, da yayi satin insha Allah zai sauka.
Muna nan dai akan asalin gurin da muke, kawai frequency ɗin ne ya zama cewa an canza.
To muna godiya sosai.
To insha Allah malam.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.